Don mu amfana da abin da za mu haɗi da abin da za mu ci. Allah subhanahu wa ta'ala shi muna jagora, shi sa mu dace. Kamar yadda mai gabatar suwa yi bayani, maudu'in da aka ce mu tattauna ko mu tunatar da juna a kan shi shine maudu'in tarbiyya. Maudu'i ne kuma wanda shi na da muhimmanci a wanga lokaci na hutu, saboda malamai masu wa'azi, masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da yawa suna ƙoƙari a wannan lokaci su tunatar da iyaye da nauyin da ke a kansu, don ganin cewa lokacin hutu, lokacin vacances, lokaci ne da yara ba su zuwa lakwal, yawanci waɗansu su ma su sake a kula da su. Don haka yin bayani game da wannan maudu'i a irin wannan lokaci shi ke da muhimmanci. Amma gaskiya bayani game da tarbiyya abu ne wanda shike shina da matuƙar muhimmanci a kowane lokaci, ba sai wai lokacin hutu. Abinda za mu bayani game da shi a cikin wannan muhadara bai wuce abu uku. Abu na farko, bayanin mahimmancin ta ita tarbiyya, bayanin mahimmancin tarbiyya. Abu na biyu, bayani game da manhajar tarbiyya. Menene manhaja, menene tsari na tarbiyya ta addinin musulunci? Sannan bayani game da wasa'ilun tarbiyya, ma'ana ababen aiki ko kayan aiki da ake amfani da su wajen tarbiyyantar da yara. Abu na farko, muhimmancin tarbiyya. Ba shakka tarbiyya irin ta addinin musulunci tarbiyya ce mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu a matsayinmu na musulmi. Daga cikin ababen da ke nuna mana muhimmancinta, abu na ɗaya ita ce hanya wadda za ta ba mu dama yin aiki da umarnin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi muna na cewa mu kiyaye kanunmu, mu kiyaye iyalanmu daga wuta. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya kire mu, ya kire muminai gaba ɗaya, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara, 'alayha mala'ikatun ghilazun shidad, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kanun, ku kiyaye iyalanku daga wata wuta wadda waquduha an-nas wal hijara, makamashinta, abinda aka hura ta da shi shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatu, masu kula da ita, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su kula da ita, mala'ikatu, mala'iku ne waɗanda suke ghilazun, ghilazun, masu kabri, masu kaushi. Mala'iku ne waɗanda suke kakkabra kuma shidadun, masu tsanani, waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala game da umarnin da shike. Abinda Allah ya ce su yi, shi suka aikata. Wutar lahira ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ke kiran mu zuwa ga mu kare kanunmu daga gare ta, mu kuma kare iyalanmu daga gare ta. To, tarbiyya ita ce hanyar kare su daga ita wutan nan. Ku diba ku gani, da a ce wannan wutar ce ta duniya, wadda wuta ta duniya da kowa ya sani wanda muke aiki, a ce ita ce an ka hura, a ce ga yaranka, ga iyalanka, yaranka, matanka, waɗanda ke ƙarƙashinka, ga su suna ƙoƙarin afkuwa a ciki. Kana yarda su afku?
In dai kana da iko hana su, kana bari ka sa musu ido ka bari su zai su auku a ciki, ko kuma kana taimaka musu ka ce ku kokarta ku shiga, ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa mai hankali shi haka. Ko da wani wutar ta duniya ce wadda ma ba bakin komi take ba in an kwatanta ta da ta lahira. A cikin hadisi da al-Imam Muslim rahimahullah ya ruwaito ta hanyar Abu Huraira radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, Abu Huraira radiyallahu anhu yace manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, narukum hadhihi allati yuqidu ibnu adam juz'un min 70 juz'an min harri jahannam. Yace wutar gata da ɗan adam ke hurawa a nan duniya yanki ɗaya ne daga cikin yanki 70 na wutar jahannama, na zahin jahannama. Qalu wallahi in kanat lakafiyatan ya rasulullah. Suka ce wallahi da dai a ce wutar ta duniya ce za a yi mutane azaba da ita a lahira, wallahi da ta isa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa innaha fudilat alaiha bi 69 juz'a kulluha mithlu harriha. Yace to ita wutar nan ta lahira an hihita ta akan wutar duniya da yanki 69. Kowane yanki kamar wannan wutar ta duniya ne, zahin shi kama kwatancin zahin wutar duniya. Allahu. Abu na biyu da ke nuna muna mahimmancin tarbiyya irin ta musulunci shine kasancewanmu ababen tambaya game da ita. Ma'ana sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye mu game da ita tarbiyya. Ka san ko wani aiki ne wani babban mai gidanka ya saka a nan duniya da wani babban mai gida da kaka sauna ya saka aiki. Aikin nan in ka san in kai shi sai ya diba, sai ya zo ya diba ya ce dan mi kai kaza, ya aka yi kaza, dan shiga in yayi in bai yi ba. Ka san sai ya yi ma hisabi, sai ya bincike ka, za ka ƙoƙari ka kyautata aiki. Ko ba haka ba? To kaka in ya kasance wanda zai bincikawa shi ma sakamako shi ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin mamallakin wanda shi ke da dukkan iko a kan. A cikin hadisi da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Al-imam ra'in wa mas'ulun 'an ra'iyatihi, wal rajulu ra'in fi ahli baytihi wa huwa mas'ulun 'an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun 'an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun 'an ra'iyatihi. قال وحسبت أن قد قال والرجل راع في مال أبيه ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع ومسؤول عن رعيته. Ma'ana kowannenku makiyayi, kuma dukkanku za a tambaye ku game da abin da aka ba ku kiwo. Shugaba makiyayi, shugaba na ƙasa ne, na gari ne, na kowane yanki ne, kowane jama'a ne na mutane. Duk wanda ke shugabancin jama'a makiyayi ne, kuma abin tambaya ne game da abin da aka ba shi. Namiji makiyayi ne a cikin iyalan gida ne, kuma shi abin tambaya ne game da abin da aka ba shi. Mace makiyayiya ce a cikin gidan mijinta, kuma ita abin tambaya ce game da abin da aka ba shi. Bawa ko ɗan aiki makiyayi ne a cikin dukiyar shugaba. Mutum makiyayi ne a cikin dukiyar ma'aiki da in ma'aiki na yasa shi kula mai da dukiya. Kai dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku game da abin da aka ba ku. Abu na uku Da ke nuna muna mahimmancin tarbiyya irin ta musulunci shine kasancewa ita tarbiyya irin ta musulunci ita ce hanya ta kawo gyara, ita ce hanya ta kawo gyara. Saboda canza mutum ko canza jama'a ba abu ne da ke faruwa nan da nan ba. A ce shi kenan yau kana so ka canza mutane, shi kenan akwai wani abu da za ka yi nan da nan su canza. Canza ɗan adam abu ne mai wuya. Kuma ina zaton, ko in ce na tabbatar da cewa nan da muke mun yi imani da cewa muna buƙatar gyara a cikin rayuwarmu, a cikin garuruwanmu, a cikin ƙasashenmu. Wallahi muna matuƙar buƙatar gyara. Kowane ɓangare ka ɗauka na rayuwa, za ka iske mutane na kuka ga irin ɓarnar da ake, ga irin ɓarnar da ake, ga irin ɓarnar da ake, ga ababen da suka ɓaci, suka sa rayuwar mutane ta ɓaci. Mutane sun kasance ba su jin daɗin rayuwarsu, ko kuma in ce sun rage jin daɗin rayuwarsu da dalilin ɓarna iri kaza da ɓarna iri kaza da ɓarna iri kaza da ake yi a kowane ɓangare na rayuwa. Don haka ba shakka muna buƙatar gyara. Ita kuma gyara, shi kuma gyara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna: "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Shi Allah subhanahu wa ta'ala bai canza abin da ke ga mutane in ba sun canza abin da ke ga rayukansu ba. In ba rayukan mutane suka canza ba, bai canza abin da ke gare su. In suna salihan mutane, suna cikin ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah bai canza musu in ba zukatansu ne suka ɓaci ba, in ba rayukansu ne suka ɓaci ba, suka kasance sun shayo ɓanna ga kansu. Haka kuma in sun kasance cikin halin rashin jin daɗi, cikin matsaloli, ba zai canza musu ba in ba an sami canji na gaske a cikin zukatansu, in ba an sami canji na gaske ga rayukansu ba. To abin da ke kawo canji na gaske ga rayukansu shine tarbiyya, shine tarbiyya. Don haka kenan dole ne mu tashi tsaye mu yi aiki don tarbiyyantar da kanunmu, don tarbiyyantar da mutane, don mu sami canji. Kan mu zauna muna mafarkin cewa canji zai faruwa, canji zai faruwa ba tare da mun yi wani ƙoƙari na canza kanunmu ba, na tarbiyyantar da mutane. Laisa bi amaniyikum wala amaniyyi ahli kitab, man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Sadaqa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Laysa bi amaniyikum wala amaniyyi ahli kitab." Zancen shiga aljanna bai danganta da burace-buracen ku ba ku ko kuma ahlul kitab. Burace-buracenka da tunanin cewa ai za ka shiga aljanna ba tare da kayi aikin aljanna ba shi ne zai sa ka shiga. Wannan ka'idar ba ta danganta ga aikin lahira ko ga sakamakon lahira ne kawai, har sakamakon duniya. Ba ka zama kana buri, kana ganin cewa za a iya samun gyara, amma ba ka yi aiki. Sai ka kyakkyawan aiki wanda ke iya kawo gyara, sannan a sami sakamako. Imani da kyautata ayyuka shine Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa zai zama dalilin mu sami abin da aka ce ma alhayatu tayyiba a nan duniya. Inda muna son alhayatu tayyiba, kyakkyawar rayuwa da daɗin rayuwa, kowa da daɗin rayuwa yake buƙata. To in muna son mu same ta, Ga sirri, ga wasila, ko ga hanya wadda in an bi ta aka samu. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, namiji ne ko mace, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle za mu raya shi rayuwa wadda take da da'a, kuma za mu yi musu sakamako da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikata. Abu na huɗu da ke nuna mana muhimmancin tarbiyya irin ta addinin Musulunci shine girman ladar da gare ta da kuma girman zunubin watsi da ita. Ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce: "Addallu ala alkhairi ka fa'ili." Wanda ya nuna ma wani alheri kamar wanda ya aikata alheri. Ma'ana, in ka zama dalilin wani da aikata alheri, kai kan nuna mai, to ka zama kamar ɗaya da shi. Yadda zai samu lada aikin alheri nan, kai ma za a baka irin ladan. Allahu akbar. Kenan ta hanyar tarbiyya za mu iya tara lada mai ɗimbin yawa, mu sami lada da ayyuka waɗanda ba mu muka yi su da hannuwanmu ba, amma mun zama dalili a aikata su. A cikin hadisi da al-Imam Muslim ya rawaito ta hanyar Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: "Idza mata al-insanu qata'a amaluhu illa min thalatha, illa min sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu." Yace idan mutum ya rasu, to aikin shi gaba ɗai shina yankewa sai abu uku: illa min sadaqatin jariya, sai sadaka wadda take mai gudana, ma'ana wani abu da ya yi wanda ke umarnin mutane har bayan rayuwar shi. Ya gina makaranta, ya gina mutane rijiya, ya yi wani aiki ne wanda za a ci gaba da cin umarnin shi har bayan rasuwar shi. To za a ci gaba da rubuta mai ladan aikin nan matuƙar mutane na amfana da shi wannan aikin. Sannan ilimi mai umarni da mutum ya bari, ka karantar da mutane, ka wallafa littafi, ka zama dalilin mutane su sami wani ilimi mai umarni, za a ci gaba da rubuta ma ladan shi ko bayan rasuwarka. Aw waladin salihin yad'u lahu, wannan shine mahallin shahid. Ko kuma ɗa na gari, ɗa na gari da ke yi mai addu'a. Ka rasu ka bar ɗa na gari da ke ma addu'a, wannan zai zama dalilin a ci gaba da rubuta ma lada. Haka nan a cikin wani hadisi sahihi da Ibn Majah ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, fa yaqulu: anna hadha? Fa yuqalu: bi istighfari waladika lah." Yace mutum ana ɗaukaka daraja ɗaya a cikin aljanna. Kana nan sai ga an ɗaga matsayinka, an kai ka ga wani matsayi wanda kana ganin aikinka bai isa shi kai ka can ba. Sai kai mamaki, sai shi ce: "Daga ina in sami wanga alheri? Daga ina wanga alheri shi ne?" Fa yuqalu, sai a ce mai: "Istighfari waladika lak, ka sami wannan ne da dalilin ɗanka da ya roƙa ma gafara." Allahu akbar. Dan haka kenan ya kamata mu mai da hankali wajen ƙoƙarin ganin mun tarbiyyantar da ɗiyanmu don mu sami wanga umarni. Haka kuma ya kamata mu iya mu kula da Ƙoƙarin yi ma ma'aikanmu, mu yi ƙoƙarin kasancewa na gari, mu yi ƙoƙarin kuma yi musu addu'a. Wanda yana daga cikin haƙoƙinsu, yana daga cikin kula da su da kyautata musu har bayan rasuwarsu. Haka nan a cikin wani hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu, la yanqusu dhalika min athamihim shay'a." Rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, to shina da lada mai kama da ladar duk waɗanda sun karɓi shi. Ladar da za a bashi kuma ba ta rage ladarsu, ba ta rage ladarsu. Ka shirya da mutum 10, ka shirya da mutum 20, mutum 100, dukkansu in suka yi aiki alheri na za a baka ladarsu ba tare da an rage musu komi ba. Haka nan ya ce, wa man da'a ila dalala kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Duk wanda ya kira zuwa ga wata ɓata, duk wanda ya aza wani akan wata hanya wata ɓata ce, to shi ma shina da zunubai kwatancin zunuban waɗanda sun kabi shi akan wannan ɓata. Zunuban da za a bashi bai rage zunubansu, suna da nasu, shina da nashi. Wannan shina nuna muna girman ladan da ke ga tarbiyya, saboda tarbiyya aza mutane akan hanya ta alheri ce, in ka yi ta yadda ya kamata, in ka yi ta irin ta musulunci. Haka nan in ka yi watsi da tarbiyya irin ta musulunci, ka zama dalilin yaranka waɗanda ke ƙarƙashinka su kasance akan hanya wanda ba ta daidai ba, to da dalilin ka kasance kai ne sabab, kai ne dalilin haka nan, sai ka samu zunubin haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa a cikin wani hadisi da Abu Dawud ya ruwaito, wanda hadisi ne wanda shi ke hasan, ya ce: "Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqut." Ya ishi mutum zunubi shi tozartar da wanda shi ke ɗauke da nauyin shi, wanda kai ne ɗauke da nauyin shi, kai ke kula da shi, kai watsi da shi, wannan ya ishe ka zunubi. Ko da wannan zunubi ne ka kai lahira, ka shiga uku. Wannan ya ishe mutum zunubi. To ya ka ce tozartar da wanda ke ƙarƙashin ka, tana yiwa abu na farko da mutane za su tunani shine tana yiwa za ka bari su ba za ka ci da su, ba ka tufashe su, ka tozartar da su, ka yi watsi da su. Lalle wannan shi na daga cikin tozartar da su, shi na daga cikin yin watsi da su da rashin kula da su, ba shakka. Amma akwai tozartarwa wadda ta yi wannan muni, ta yi wannan muni. Saboda tozartar da su ta hanyar rashin kula da tarbiyyarsu abu ne da ke kansu ga halaka ba ta yau ba, ta yau da gobe. Wannan ta rashin ci da su ne. Ana danganta wani baiti ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, an ce ya ce: "Laysa al-yatimu alladhi qad mata waliduhu, inna al-yatima yatimu al-ilmi wal adabi." Yace marayi, baiti, ya ce marayi ba shine wanda ma'aikin shi ya rasu ba. Marayi ba shine wanda ma'aikin shi ya rasu ba. Mun san ko cewa wanda ma'aikin shi ya rasu marayi. A harshen Larabci wanda ma'aikin shi ya rasu marayi ne. A harshen Hausa wanda ma'aikin shi ya rasu marayi ne. A shar'ance wanda baban shi ya rasu marayi ne. Amma nan ba ana nufin kore wannan hakika ne ba, ba ana nufin wanda ma'aikin shi ya rasu ba a ce min marayi ba. Ana son a nuna cewa akwai maraici wanda ya fi wannan ciwo. Akwai maraici wanda ya fi wannan ciwo.
Innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Marayi wanda ya kamata a tausaya mai fiye da yadda aka tausaya ma wanda ma'aifin shi ya rasu, shi ne wanda yake marayi ta wajen ilimi da ladabi. Bai sami ilimi ba, ba a ladabtar da shi ba, bai tarbiyyantu ba, ya tashi ya zama shasha. Wannan shi ne marayi. Ma'ana shi ne abin tausayi, shi ne abin tausayi. Haka wani sha'iri da aka ce ma Ahmad Shauki ya ce: "Laysa al-yatimu man intaha abawahu min hammi al-hayati wa khallafahu dhalila. Inna al-yatima huwa alladhi talqa lahu umman takhallat aw aban mashghula." Yace marayi ba shine wanda ma'aifan shi biyu sun kare wahalar duniya, sun mutu sun bar shi makaskanci ba. A'a, ya ce ba wannan an marayi. Wanda an marayi shine wanda za ka sami shina da uwa wadda ta yi watsi, uwar shi da ranta, amma ba ta kula da shi ba. Hankalinta na ga harkokinta na duniya, tana ga harkokinta na aiki, bukukuwanta, ba ta kula da yaro ba, ta kula da tarbiyyar shi ba. Ko kuma uba wanda shi ma mashghul, bai da dama, ya shagala, bai da damar tsayawa shi kula da tarbiyyar yaro. To yaron da ya sami kai ne ƙarƙashin ma'aiwa irin waɗanda, shi ne maraya, shi ne abin tausayi. Akwai mutane na gari kuma malamai wanda suke manya-manyan malamai da suka tashi marayu, amma maraici bai hana su kasance shugabanni ba a cikin addini, a cikin ilimi. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah ya tashi shina marayu. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ya tashi shina marayu. Al-Imamu Al-Auza'i rahimahullah ya tashi shina marayu. Al-Imamu Bukhari rahimahullah. Babu inda za a karatu na addinin musulunci a kowane fanni ne baka ji ana cewa rawahu Bukhari, rawahu Bukhari. Kaga irin yadda Allah ya umarni duniya da ƙoƙarin al-Imam Bukhari da ilimi ne. To maraya ya tashi. Maraici bai hana shi sami wannan matsayi. Al-Qadi Abu Yusuf, sahibu Abi Hanifa, maraya ya tashi. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, maraya ya tashi. Ibn al-Jawzi maraya ya tashi. Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah maraya ya tashi. Wal qa'imatu tawila. Kenan maraici na rashin uba, idan bai sa mutum ya rasa a kula da shi, a tarbiyyantar da shi ba, shina da sauƙi ƙwarai game da maraici na rashin samun tarbiyya. Ko da mutum shina da ma'aifi, shina da ma'aifiya, shina da duk abin duniya da ya kamata shi samu, amma bai sami tarbiyya ba, to wannan shi ne maraya. Abu na biyar wanda ke nuna muhimmancin tarbiyya irin ta musulunci shine kasancewar tarbiyya ita ce hanya ta sa ma'aiwa su ji daɗin rayuwa, hanya ta sa gari ko ƙasa ko al'umma ta ji daɗin rayuwa. Don haka bayi na gari suka kasance suna addu'a. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah subhanahu wa ta'ala na bayani game da bayi na gari, Ibadur Rahman. Daga cikin sifofinsu, mutane ne waɗanda ke addu'a, suna roƙon Allah, suna cewa: "Ubangijinmu, ka ba mu qurrata a'yun, ka ba mu farin ciki game da matayenmu da zurriyanmu, Ka kasance, ka sa mu kasance abin koyi ga mutane wanda suke masu tsoron Allah. Kasance su. Al-Hasan al-Basri rahimahullah, da aka tambaye shi game da wata aya, yace: an yuriya Allahu al-'abda al-muslima min zawjatihi wa min akhihi wa min hamimihi ta'at Allah. Yace shine Allah subhanahu wa ta'ala shi nuna ma da'a ga matarka da kasance tana da'a, ɗan uwanka, ɗanka, abokinka, masoyinka, ka gane shi shina aiki na ɗa'a, shi ne ƙwarar a'yun. La wallahi ma shay'un aqarru lil 'ayn al muslim min an yara waladan aw walada waladin aw akhan aw hamiman muti'an lillahi azza wa jalla. Yace wallahi babu abu mai daɗanta ma musulmi rai fiye da shiga ɗan shi ko ɗan ɗan shi, ma'ana shi kan shi, ko ɗan uwan shi, ko abokin shi, shi ne ma Allah ɗa'a. Kaga ɗanka ya zama mutum kirki, shi ne ma Allah ɗa'a. Babu abin da ke faranta mu mutum rai kamar wani. To haka nan ɗanka ga ya lalace, abu ne mai bakanta mu mutum rai. Zai sa ba ka jin daɗin rayuwarka. In baka yi aniya ba, tension shi kama ka, wata matsala. Ko da yaushe za ka samu kanka cikin damuwa. Ya an ce ga ɗanka nan ya lalace, shi ne babban ɓarawo kaza, ko shi ne mashayi kaza, ko shi ne ɗan washi kaza, shi ne ko da yaushe matsala. Rayuwarka ta duniya kanta ba za ka ji daɗin ta. Dan muhimmancin zuriyar mutum ta kasance saliha, in ya kasance salihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay' kullu imri'in bima kasaba rahin." Yace waɗanda suka yi imani kuma zuriyarsu ta bi su da imani, za mu haɗa zuriyar nan tasu da su, ma'ana a can cikin aljanna. Su suna wani matsayi, zuriyarsu ba ta yi aikin da zai sa ta cancanci wannan matsayin ba, amma sai a ɗauko ta, a ɗauko ta, a kai ta sai wajen matsayinsu, don a haɗa su da ma'aiwansu, don a daɗaɗa ma ma'aiwansu rai. Wannan yana nuna cewa in ka sami daɗi, in ka sami alheri, ɗabi'a ce ta ɗan adam, kana son naka, kana son ɗanka, shi ma shi samu. Kamar yadda in ka zama nagari a duniya kenan, ya kamata a ce kana son a duniya, kamar a je lahira, kana son shi ma shi zama nagari. Ganin shi a matsayin nagari, wannan ɗan jin daɗi, ƙurratu a'yun ne gare ka. Gashi kuma zai zama dalilin lahira a daɗaɗa ma rai a haɗa ka da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amma kowane mutum ɓangaren laifuka za a yi mai sakamako ne da aiki. Dan kakkaji an ce za a ɗaga mutum wanda darajar shi ba ta kai ga darajar ma'ayin shi ba, a kai shi ga darajar ma'ayin shi, kai zaton cewa a wuta za a saka ma wani, za a ɗauka wani a kai shi, me aka cewa, inda bai kai ba wajen azaba, inda bai cancanta ba wajen miyagun ayyuka. Wannan kullum ne bima kasaba rahin. Dan haka kenan muna matuƙar buƙatar mu kula da tarbiyyar iyayenmu. Kuma mu san cewa ma'aifa biyu, uwa da uba, suna da matuƙar tasiri wajen tarbiyya. Lalle tarbiyya ba uwa da uba ɗaya ne take nauyi a kansu ba. Tana akan malamin makaranta, tana akan wa, babban wa, ya kamata shi ma shi kula da ƙananan ƙannan shi. Duk wani wanda ke da nauyi, wani wanda ke da wani a ƙarƙashin shi, wajibi ne akan shi kula da tarbiyya. Ba sai uwa da uba ɗaya ba, amma uwa da uba suna da nauyi wanda shi ke mai girma. Suna da tasiri kuma wajen tarbiyya ɗin, wajen gyarawa ko ɓatawa. Suna da tasiri wanda shi ke mai ƙarfi ƙwarai. Da dalilin haka, a cikin hadisi da Imam Bukhari rahimahullah ya rawaito ta hanyar Abu Hurairah radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma min mauludin illa yuladu ala al-fitra." Sai ya ce: "Fa abawahu yuhawwidani wa yunassirani aw yumajjisani."
Ya ce duk wani yaro da aka aihuwa, ana aihuwa shi ne akan fitra, akan tsarkakakkar ɗabi'a, akan addinin musulunci. Amma ma'aiwan shi suke maida shi ba Yahudi, ko su maida shi ba Nasari Kirista, ko su maida shi ba Majusi, ma'aiwan shi. To kaga dan girman tasirin su an ce suke maida shi. Tasirin su ya kai inda in suka bari ya ɓaci ya koma ba Yahudi, to su suka maida shi ba Yahudi. In suka bari ya ɓaci ya koma ba Nasari, su suka maida shi ba Nasari. In ya koma ba Majusi, su suka maida shi ba Majusi. To abinda za mu cewa kenan game da waɗansu daga cikin ababen da ke nuna muhimmancin tarbiyya. Yanzu sai mu je ga abu na biyu, shine bayani game da manhaja na tarbiyya ta musulunci. Ma'ana ƙaƙa ya kamata ko ya wajaba mu tarbiyyantar da yara. Wannan zai ba mu damar bayani game da manhaja ta addinin musulunci. Sannan abu na uku game da hanyoyi ko in ce ababen aiki da ake amfani da su wajen yin tarbiyya. To mai tarbiyya ya kamata shi san cewa wajibi ne a kai ne da farko shi kasance mai ikhlasi, shi kasance mai yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, shi kasance mai taqwa, mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kowane lamari. Haka nan mai tarbiyya ya kamata shi kasance mai ilimi. Mai ilimi ma'ana wanda ya san abin da ya kamata shi da abin da bai kamata shi ba a wajen tarbiyya ɗin nan. In wani aiki ne da ba kowa ke yi ba, kana iya ka ce aiki kaza su wane da wane ya shawa su ke yin shi, su yan waje ba su nemi sanin hukunce hukunce shi, su nemi sanin yadda ake yi shi. Amma tarbiyya wa ba ta shawa ba. Akwai wanda zai iya cewa mu tarbiyya ba aikin mu ya ba ta shahe mu ba, dan haka ba wajibi ne mu iya ta ba, ba wajibi ne mu nemi sanin yadda ake yin ta. Babu wanda zai iya faɗin haka, saboda abu ne da aikin kowa ne, kowa da nashi nauyi. Haka wajibi ne mai tarbiyya shi kasance mai hankuri, wajibi ne mai tarbiyya shi kasance shina da abin da aka ce ma ash-shu'ur bil mas'uliyya. Mutum ne mai jin nauyin da ke saman shi, nauyin da ke kan shi. Mun ga cewa nauyi ne da ke kan mu ko? To nauyin nan wani bai jin akwai nauyi a kan shi. Mutum shi kasance ko da yaushe shina tunawa da wannan nauyi, shina jin cewa akwai nauyi gare da wajibi ne shi sauke shi. To musulmi a cikin kowane lamari na rayuwa, a cikin kowane lamari a musulunci shi ke ayyukan shi. Idan aka tambaye ka game da abu kaza ko abu kaza, kaka ya kamata a yi a matsayinka na musulmi, sai ka ce a musulunce, ma'ana ta hanya wadda take ta musulunci. In fannin tattalin arziki ne, in zamantakewa ne, in fannin siyasa ne, in ma kowane irin fanni ne da ya shahi rayuwar ɗan adam, a musulunce waje baka yi ta ko ce ka yi shi aikin kai musulmi. Ya kamata kai musulmi ka kasance kana da aƙida ta cewa komi namu a musulunce ne, ta cewa duk wata matsala da gare mu akwai maganinta a cikin tsari na addinin musulunci. Ka san maganin baka san shi ba, wajibi ne shi kasance aƙidar ka ce cewa duk wata matsala wallahi ba shakka akwai maganinta a addinin musulunci. Don haka yan waje mu shiga musulunci gaba ɗai, kan mu zaɓi wani ɓangare mu bar wani ɓangare. Allah subhanahu wa ta'ala na kira gare mu, shina cewa ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shiga musulunci gaba ɗai, kar ku bi hanyoyin shaitan, saboda shi shaitan ma makiyi ne wanda shike mabayyani a gare ku. Ibn Abbas Da waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce udkhulu fi silmi ya'ni al-islam, udkhulu fi silmi ya'ni al-islam. Dan haka ya wajaba a komi mu nemi sani ne ne tsarin musulunci a wajen wannan aiki, a wannan fanni ne ne tsarin musulunci, dan mu bi shi. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. إن شاء الله سبحانه وتعالى ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce muna mu aza ka akan hanya, kan shari'a, kan tsari dangance da lamari na rayuwa. Dan haka fattabi'ha, hanyar nan ka bi ta, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, kakka bi hanya, kakka bi son zukatan waɗanda ba su da sani. Allahu akbar. Kenan duk wani abu da za ka yi, in ka bar hanya ta Allah, in ka bar tsari irin na addinin musulunci, ka bi tsari na wasu, ka bi wani tsari na ɗan adam da ba shi ba, da ya saba ma tsarin Allah, to ka tabbata cewa wallahi ka bi son ran wasu, kuma wasu jahilai da ba su da sani. To manhaja na tarbiyya ta addinin musulunci, tsarin tarbiyya na addinin musulunci shina da khasa'is, ma'ana shina da ababe, shina da alamu ko siffofi da ke bambanta shi da duk wani tsari da ba shi ba. Abu na farko, tarbiyya irin ta addinin musulunci tarbiyya ce wadda take rabbaniya, ma'ana wadda ake danganta ta zuwa ga Ubangiji. Tsari ne irin na Ubangiji, tsari ne irin na Ubangiji, ba tsari ne na wani ba. Tsari ne wanda ake neman yarda Ubangiji da shi. Saboda kasancewarta tsari irin na Ubangiji, dan haka take rabbaniyatul masdar. Rabbaniyatul masdar ma'ana hukumce hukumcenta, ƙa'idodin da ke tsara tarbiyya irin ta musulunci, menene tushensu? In muna son mu same su, ina za mu binciko su, ina za mu ɗebo su? Fa hiya rabbaniyatul masdar. Kenan masdar ɗinta ko tushenta, inda ake ɗauko hukunce-hukuncenta da tsare-tsarenta, shine alwahyu munazzal min indillahi subhanahu, ma'ana daga Alqur'ani mai girma da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka duk yadda kayan aiki na tarbiyyantar da mutane suke da yawa, sun ka kasance ga sunan da yawa barkatai, duk yadda suka kasance haka nan, wajibi ne a yi musu hukunci da hukunce-hukunce na addini. Mun ci za mu bayani game da waɗansu daga cikin wasa'il. To wasa'il, ka san waɗansu wasa'il ababe ne wanda suke silahun zu haddain. Makami ne wanda ana iya aiki da shi wajen alheri, ana iya waye da shi wajen aiki shi. Don haka duk wani makami ko wani kayan aiki a tsarin tarbiyyar musulunci ana mai hukunci ne da hukumce-hukumcen Ubangiji Allah subhanahu. Haka nan da dalilin kasancewar tarbiyya ta musulunci rabbaniya, tsari ne na Ubangiji, da dalilin haka nan iya rabbaniyatul ghaya, ma'ana manufa, burin da aka so a cimma ta hanyar ita wannan tarbiyya, ta hanyar wannan tsari, shine nailu ridwanillahi tabaraka, samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Burin da ake so a cimma kenan. Dan haka in ana zancen ahdafut tarbiyya, ma'ana manufofi da ake so a cimma wajen tarbiyya, dukkan manufofi da za ka iya zanawa ka ce ina son ɗana shi zan kaza, ina son shi zan kaza, ina ga tarbiyya ne dan shi zan kaza, dan shi zan kaza, dan shi zan kaza, dan shi zan kaza. Dukkan waɗannan manufofi wajibi ne su kasance ka yi connecting su ga nailul ridwanillah, nuhin samun yarda Allah. In manufa ce wanda za ta sa a sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala, tana da kyau.
In ba ta a sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala, ka maida ta dabra. Dan haka ya kamata mu gane cewa ya kamata ahdaf ɗin, ma'ana manuhohin da muke son mu cimma game da tarbiyyar yaranmu, su kasance sun bayyana gare mu, mu kasance mun san abin da muke son mu kai gare shi. Dan in ka san abin da kake son ka kai gare, sannan ne kake sanin yadda aikin da kake gani kana bisa hanya ko ba ka bisa hanya. Wani abin da shi ke son shi kai gare shine ɗan shi zama babban ma'aikaci, shi karatu ya zama babban ma'aikaci, in ya zama minista ko ya zama director, ya zama doctor, ya zama kaza, shi kenan shi yana ganin ya yi ƙoƙari, ya sauke nauyin da ke kan shi. Sai ka ji an ce ai wane iyan shi sun yi arrivé, sun yi usuli kenan, in je sun fi ake cewa an yi usuli, iyan shi sun yi arrivé, an kai ga manuwa kenan. Saboda an ka diba kowane cikin su ya yi karatu, wanga ya samu mai wanga ya samu license, wanga ya doctorat, wannan na aikin duka, wannan aiki buƙata ta biya, alhamdulillah. To kaga wannan ba shine manufa ba. Lalle yana daga cikin manuwoyin tarbiyya ta musulunci ka koya ma ɗanka aiki, ka koya mai aiki, shi tashi shi kasance shi na da aiki da zai yi, shi nemi halal, aiki nagari wanda na neman halal ne wanda shari'a ta yarda shi. Wajibi ne a tarbiyyar da yara akan haka na, amma tarbiyyar da su akan aiki ba shi ne tarbiyya ba, ba shi ne tarbiyya ba, ba shi kaɗai ne tarbiyya. Abin da ya kamata shi zama abin nuhi shine mu kasance muna ƙoƙarin ganin yaro ya zama ɗa na gari, mai takwa, mai tsoron Allah, wanda ya san addini ne kuma shi na tsoron Allah, shi na ƙoƙarin kiyaye tsarin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin komi. To irin wannan in ka same shi, duk aikin da ya ga dama shi, in dai aiki ne na halal, a cikin aikin shi ma za ka same shi mai amana, mai kyautata aiki, mai ƙoƙarin neman yarda Allah har ta wajen hanyar aiki. Dan kasancewar tarbiyya irin ta addinin musulunci tarbiyya ce rabbaniya, wajibi ne mu kula da tarbiyyar da yara tun tashin su kenan akan imani, akan sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu da ke bambanta tarbiyya ta addinin musulunci shine ash-shumulu wat-takamulu wat-tawazun. Ash-shumul shine gamewarta, ta game komi, duk wata buƙata ta ɗan adam. Tarbiyya irin ta addinin musulunci tana biya. Ɗan adam yana buƙatar a kula da jiki ne, a ci da shi, a kula da lafiya ne. Tarbiyya ta addinin musulunci tana kula da wannan. Ɗan adam na buƙatar a kula da hankali shi. Tarbiyya ta addinin musulunci tana kula da haka, saboda tana kula da a karantar shi, saboda shi aiki da hankali ne, a karanta sai shi sami ilimi. Tana kula da a kare shi daga duk wani abu da zai bata mai hankali, wani abinci ne ko wani abin sha zai bata mai hankali, a nisantar da shi. Wasu aƙidu, waɗansu tsarurruka daban waɗanda za su ɓata mai tunani, tarbiyya ta addinin musulunci tana ƙoƙari da a nisantar da shi daga gare su. Tarbiyya ta addinin musulunci tana kula da rayuwa ta ruhi, tana kula da ɓangare na ruhi. Yawancin mutane sun zama materialist, kawai gangan jiki ake kula da. To gangan jiki da take da abinci, haka nan ɓangaren ruhin mutum shi ma suna buƙatar nashi abinci. Abincin shi ba shinkafa ce ba, ba nono ne ba, ba ruwa ne ba, abincin shi shine a haɗa shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi kasance bawa nagari mai miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kaskantar da kai gare, mai biyar dokoki ne, mai yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ibada shi kadai. Wannan abu ne wanda ɗan adam yana da buƙata, yana da kishirwar shi. In ka bar shi baka kula da wannan ɓangaren ba, kenan tarbiyya ba ta kasance shamila. Kowane ɓangare babu wata buƙata ta ɗan adam da addinin musulunci bai nuna ma ɗan adam yadda zai biyan ta ba ta hanya wanda take kyakkyawa, tsabtatatta, tsarkakka.
Wanda ke da amfani a gare shi. Haka nan at-takamul. At-takamul shine kowane ɓangare yana cika wani, kowane ɓangare yana kammala wani ne. Wannan yana kammala wani, wannan yana kammala wani, su dukan su kowane ɓangare yana taimakawa wani ɓangare ne. At-tawazun shine kowane ɓangare a bashi daidai kular da ta dace da shi. Kar a ba wannan ɓangare kular da ta wuce wanda ya cancanci a bashi, wannan kuma a bashi ta ƙaramar kula. Ka kula da shi je da kula shi kaza, amma ba kula da shi karanci Alƙur'ani ba, ba kula da shi iya sallah ba. Ka ɗan koya mai kaɗan, sai ka ce ai mun kula da duka, an samu ashumul, mun koya mai wannan, mun koya mai wannan. Eh to ko an koya wannan, an koya wannan, amma kowane kuma a bashi daidai ma'aunin da ya dace da shi. Shine at-tawazun. Kan wani ɓangare shi kamar mutum kana tsaye kafa ka guda metir 2 guda guda ya ka cewa rabin metir, babu tawazun. In kana tsaye ai ana ganin baka daidaita ko. To haka nan ne tarbiyya, kowane ɓangare sai ka bashi daidai ma'aunin da ya dace da shi. Kar kai gudu, kar ka wuce iyaka wajen wani ɓangare, kar ka yi sakaci kuma wajen wani ɓangare. Hakanan daga cikin khasa'is na tarbiyya ta addini, ababe da ta bambanta da su, akwai at-tadarruj, akwai al-istimrariyya. At-tadarruj shine ka fara sannu sannu, ka fara ma yaro da abin da ya dace da shi, kana ƙara a gaba kaɗan kaɗan, kana hawa sama gaba kaɗan kaɗan. Kamar yadda yaro ba ka fara bashi abincin da manya ke ci tun aihuwar shi, kaɗan kaɗan ne za a bashi abin da ya dace da shi, kaɗan kaɗan sai an ga ya kai inda ya kamata a bashi koko a cikin ko ya bashi koko, an ga ya kai inda ya kamata shi abinci, haka nan zuwa. To haka nan ne tarbiyya ta addinin musulunci. Ba ka cewa ɗai rana yaron ka dole shi zama mala'ika, dole sai ya zama komi ya tafi daidai. Sai ka yi hankuri, ababen da ya dace da shi, ya dace da matsayi ne, ka kula da su. Waɗanda bai kai gare su ba, ka bari sai sanda ya kai. Ba ka cewa tun tashin shekara 7 bai iya azumi, ka ce dole sai ya azumi misali. A gani wajen koya mai ibada, akwai tadarruj. Za ka koya mai karatu da azkar wanda yake iya karantawa yanzu ne za ka koya mai ko. Ba ka cewa dukkan su sai ya iya su, tunda duka na ƙwarai ne, duka ana son a iya su. Kaɗan kaɗan in ya iya wannan, kaga ya ɗan ƙosa ya kai kuma inda zai iya na gaba, ka ƙara mai, haka zuwa, haka zuwa. Shine at-tadarruj. A ta yi hawa, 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 har a kai ga manufa. Shi kuma al-istimrariya shine a ci gaba da yi, kar a tsaya. Tarbiyya ta addinin musulunci babu inda aka kai ga a ce to yanzu shikenan an ƙare. An kai ga manufa an tsaya ta ƙare. A makaranta tana yiwa a ce to shikenan shi wannan ya ƙare karatu, kana ji an ce wani ya gama karatu, an ba shi takardar shaida shi, shikenan ya ƙare. Shi wannan irin karatu yana iya ƙarewa, amma ba shi ne tarbiyya ba. Ana iya kaga yadda an ka tsaya, yanzu shikenan ba sai ka tsaya ba, an ba ka takardar sai ka shige ga aiki. Amma tarbiyya ba a iya cewa to yanzu wane mun tarbiyyantar da shi ya kai inda tarbiyyar shi ta ƙare, yanzu bai buƙatar tarbiyya. Nan da muke duka har yau muna cikin buƙatar tarbiyya. Muna cikin buƙatar mu ci gaba da tarbiyyantar da kanunmu, a ci gaba da tarbiyyantar da mu. Masu kira zuwa ga alheri ci gaba da jawo hankali da aza mu bisa ga hanya ta gari. Kenan tarbiyya irin ta addinin musulunci tarbiyya ce wadda ba mai tsayawa ce ba, sai mutuwa. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi. Al-aya. Ma'ana ya ku waɗanda kun kai imani, kun imani da Allah da manzo ne. Ku da kuka imani, ai ku dama kun imani da Allah da manzo ne ko? To me yasa kuma aka ce ya ku da kuka imani kun imani? Ku ci gaba. Ku tabbata akan imani nan kuma ku yi ta ƙarawa gaba, dan imani ƙaruwa shi ne. Kullum ƙaruwa yake. Yana ƙaruwa kuma tana yiwa shi rage. In ka tsaya inda kake in baka yi aniya ba, in baka ci gaba ba, baya za ka komawa. Ibn Kasir rahimahullah Yace laisa hadha min babi tahsil al-hasil. Sai ka ji ya ayyuhal ladina amanu aminu, sai ka ce hadha min babi tahsil, astaghfirullah, ba da yawa mutum shi da haka game da zance Allah subhanahu wa ta'ala. Yace laisa hadha min babi tahsil al-hasil, ba wai abin da dama ka riga kai ne an ka ce kai ba. A'a, wanga aminu na biyu ba ana nufin wancan da ka riga kai aka cewa kai, abin da ka riga kai ba a cewa kai, wanda bai yi shi ne ba ka cewa shi ko. Yace laisa hadha min babi tahsil al-hasil bal min babi takmil al-kamil, subhanallah, wa taqririhi wal istimrar alayhi. Wannan shine mahallin shahid. Wannan ayat tana nuna cewa ya kamata a yi istimrar, a ci gaba, kamar yadda kullum muka cewa ihdina siratal mustaqim. Ko da Allah ya shirye sheka, ba ka cewa in ka zo karatu Fatiha ka ce to ba sai na yi addu'a ba, sai na roki Allah ko na ce ihdina siratal mustaqim, tun na shirye. Ma'ana ka tabbatar da mu akan shiriyar nan, ka ƙara mu da ita. To ana mun lokaci ya kusa, za mu ɗan gajeren bayani kenan game da alwasa'il. Daga cikin alwasa'il akwai at-ta'lim. At-ta'lim, karantarsuwa. Karantarsuwa wasila ce, hanya ce wadda ke mai matuƙar muhimmanci, mai kuma tasiri wajen gyara tarbiyya ko ɓata tarbiyya. Dan shi kuka ga makiya addinin musulunci da ke ƙoƙarin ɓata ma ɗiyan musulmai tarbiyya suna mai da hankali ƙwarai wajen karantarsuwa, wajen lakwal, wajen makaranta, ya kamata a karantar da mutane, ya kamata su shigo su ɓata. Saboda mai karanta shi tun kana yaro, kai a matsayinka na yaro shi dai kake gani shi ne abin koyi shi. Abin da ya sama a cikin kai ya shiga cikin kanka to da wuya shi. Dan haka ga Kiriciyan da ke son su mai da iyan musulmai akan addinin Kirista sun san cewa gaba da gaba in suka zo wajen musulmai manya suka ce ku shiga addinin ba su karɓa. Sai suna buɗe école mission. Kana iske wurare wurare har dauran a ce wani lokaci dauran gari ya ga zuwa wajen su a sauka musu kan yi wasu lakwal. Dan a yaudare su a tare su akan addinin Kirista. Masu aƙidu wanda aka ce ma haddama, masu roshe aƙidun musulmai, kamar ƴan Shi'a misali. Yanzu ƴan Shi'a da suka zo nan, kaga aka yi suka sami mutane. Yanzu suna da mutane, suna da Nijeriya wanda sun koma ƴan Shi'a. San kursa ta wace hanya? Ta hanyar karatu, karatu suwa lakwal ce suka zo suka mutu. Kaɗan kaɗan suka kai ga jami'a. Ta wannan hanya suka ɓata tunanin wasu, suka ɓata abokan su tarbiyya, suka mai da waɗansu a kan addininsu. Haka nan ɗan zazzabo daga cikin wasa'il, zan zaɓi wasila guda, ita ce ta ƙarshe, tarbiyya ta hanyar kistoshi. Tarbiyya tana da wasa'il da yawa, akwai wa'azi da jan hankali, akwai abubuwa da yawa. Tarbiyya ta hanya kissa, ba mutane ko ba yara kissoshi, abu ne wanda kaɗan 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 zai sa wata aƙida a cikin zukatansu, zai sa waɗansu ɗabi'u. Don haka kuka ga ko mutanen da suna da tatsuniyoyi, suna da gatana da ake yi da da zama ana mai, saboda ne irin ɗabi'un da ake so su samu su ake tsarawa cikin gatan. Don haka kuka ga a yau Turawa suka kula da wani fim, wani tiyata za a yi, wani feto abin da ke gaba da haka, ai kissa ce, kissoshi ne suke tsarawa mana. Amma sai ka iske kissoshi ne da ake tsarawa kuma masu shan hankali, kissa tana shan hankali mutum. In ka ga za ka ga mutum ya fara kallon feton, in ya ga silsila ta yau, ya ga episode na yau, to nan gobe bai yarda nan gobe shi ba shi, saboda an faro wani abu shi na so shiga aka ya kare, gobe kuma yanzu yana so ya kai ya kare, akan akwai sha. Kenan wannan yana nuna muhimmancin tarbiyya. Tun da ko yana nuna muhimmancin tarbiyya, sai na ce tarbiyya kissa a wajen tarbiyya wata wasila.
Ce daga cikin wasa'il. Ana yin wani da ita ta hanyar gyarawa, ana yin wani ta hanyar ɓatawa. To kai musulmi, a matsayin ka na musulmi, ka kula da kissoshi irin na Alƙur'ani, kissoshi irin na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kissoshi na bayi na gari, kissoshi waɗanda ke da ba da darasi, ba da ake samun abin lura a kansu, waɗanda in kana yi ma yara su kan dage, yau kai musu, gobe kai wata, gobe kai wata, wata rana maimaita wannan haka nan zuwa, za ka gani wannan zai tasiri a cikin zukatansu, zai tasiri a cikin aƙidarsu, zai tasiri a cikin ɗabi'unsu. Ina jin a nan za mu tsaya kan wuce lokacin da aka ba mu. Abin da muka samu daidai, Allah subhanahu wa ta'ala shi karɓa muna, wanda kuma muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala shi gafarta muna. Allah subhanahu wa ta'ala shi karɓa mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.